Ba su san takamaiman inda suke ba. Sai dai 'yan sanda suna nan suna bincike a kai.
To dan uwa, ya ka gani? Kaga abin da yake akwai ko? Za ka kashe wani ne a gaba kuma? A'a, kawai kaga za ka kashe, kashe kawai. Ka gane? Da zarar jama'a sun fara gane ka, za a yi kanka kamar mahaukacin kare. Kuma idan 'yan sanda suka gano ka, kashin ka ya bushe. Gunda za ka yi tsira kawai yanzu shine gidana. Kuma ka san adireshin, don haka sauri ka zo. Wane ne shi? Ya aka yi sun da na shirya? Ta ya aka yi gano dukkanin shiri na? Ya kamata in tsaye da shi. To ta yaya zan tsaye da shi? Ta yaya, ta yaya, ta yaya, ta yaya? Client Head Elias 761 Boss. Ta yaya aka yi gano dukkanin shirin da na yi gaba ɗaya? Kuma sannan ta yaya aka yi samu hotona? Wani ne 761 a cikinsu? Ba za ka faɗa ba ko? Watan ba za ka faɗa ba. Shikenan. Shikenan, yanzu za ka faɗa ai. Za ka faɗa, za ka faɗa. Na ce za ka faɗa ai, ka faɗa kawai, ka faɗa. Ka faɗa mana, wane ne 761?
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Na ce wane ne shi? Wannan ne? Wannan ne? Wannan ne? Wannan fa?
Halo, ina jin ka.
Ki saurara, zan tura miki wani hoto yanzu nan. Su ne makasudin tada wannan bam na Satya Nagar. Kin san dai na zaki da wannan hoton ko? Eh? To ki ƙoƙari.
Shikenan.
To amma wai da wannan ta ya za a kama shi? Menene?
Kawai dai idan dai ka gama tara bayanan kawai sai ka je ka miƙa kawai shi gina a wace gurin.
Ba shakka idan an kama Kilaim to za a gane dukkanin abubuwan da suke tare da shi. Yalla bai, wanda kai magana cewa mutum shida ne, ba mutum shida bane, mutum biyu ne.
Kai abokin Pankaj ne?
In buga ma wannan abun, in buga, yi magana, yi magana, yi magana. Wannan mutanen za su yi ƙoƙarin kashin daidai ƙarfe 10. Ai 10 ta riga ta yi, kawai ka saurari abin da zan faɗa kawai inda ya dace. To ai kuma wace rana na ce wa Rani ina santa. Yana nufin 16 ga watan 9. A ranar wannan kiran ya zo, kuma a daidai ƙarfe 10 ne. Wannan mutanen sun zo gurina, kuma ga abin da ya faru. Yana nufin wanda yake da lambar samu sisuwan ɗin nan shine. In dai har shine mai wannan lambar 761, to kenan babu shakka ta dalilin sa Papu ya mutu. Ya kamata kuma 'yan jarida su faɗa haka.
Wani mutumi da ba a san shi ba ya kashe Bappu sannan ya jefar da gawar ba tare da an san shi ba. Numban nan da kake kira sam sam ba ta aiki.
Haka ne yallaɓai, sunana Rabi. Ta ya zan taimake ka yallaɓai? Nawa ne albashinka? Albashi? Na ce nawa ne albashinka? 10,000 yallaɓai. To zan ninka ma ya zama biyu. Hakan yana nufin 20,000 kenan. Kawai ina son nan ƙaramin taimakon ka ne. Yallaɓai, zan yi ƙoƙari ko ta yaya? 789123000. Ina son na samu dukkanin bayanai akan wannan lambar. Kai ƙoƙari yanda ya kamata. Ina buƙatar hakan. Ina sauraron ka. 32624480802. Wannan shine abin da ka buƙata yallaɓai. Yayi ko? Mhm. Kiran 16 ga watan 9 shi kamata na duba. 16 ga watan 9 kira da dama sun shigo, amma wanne ne a ciki? Kuma labarin Papu ƙarfe 7 ne. A daidai lokacin 761 aka kira. Yana nufin bayan labaran ya fita. Babu shakka wani ya kira 761 nan.
Inda a ce yanzu zan samu inda wannan wanda ya kira samun 61 ɗin yake, da na fito da shi. Hello, ka sake dubawa, akwai wata namba da nake so ka ban bayanin ta. Dala ina buƙata da gaggawa. Shikenan. Amis Panuwar, lambar gida 72, layin yanji, Azankar. Azankar?
Farkon abin da ya kamata shine a tabbatar a ina 'yan ta'addan suke. Ya kamata duk halin da ake ciki a binciko sunansu ko kuma yaya suke.
Wannan yana nufin cewa wanda ya kiran nan shine shugaban 761 nan kenan. Kamar yadda binciken ya kasance, nan shine ya dace kenan. Yana nufin wannan ya yi amfani da wajen kira na mutane kenan. Dala ɗan uwa.
Ina jinka.
16 ga watan 9 da daddare, da Allah wani ya zo nan gurin ya kira a waya. Da Allah zaka iya gaya min waye shi ɗin wanda ya kira wani?
A'a, gaskiya ba zan iya tunawa ba.
Da Allah ka yi ƙoƙari ka tuna.
Mutane da yawa suna zuwa nan gurin su yi waya. Ta yaya zan iya gane wannan ɗin?
To ta yaya zan yi na gano adireshin sa ne?
Ya kamata a san inda 'yan ta'addan suke kasancewa.
Wani labarin da ka tattara, abin da ya fi kamata shine kawai ka tura shi.
A gaskiyar magana, 'yan ta'adda suna ta'addanci a cikin gari sosai sosai.
Ba damuwa, zan tabbatar da inda suke. 16 ga watan taran nan ya kamata na fuskanci wani ne wannan kiran. Karfe 7 labari ya zo a gidan TV. A wannan ƙarfe 7 kira biyu ne suka zo ai. Kuma babu rata sosai a tsakaninsu. Amma in dai ban yi kuskure ba, ya kamata a ce na gano daga cikinsu wane ne wanda ya yi wannan kiran a cikinsu. Yana nufin kenan dai dukkanin halin da ake ciki, babu shakka a ta area nan da nake din da aka yi a cikin masu kiran nan akwai ɗaya a yankin nan. Ɗan uwa, na ka fito kai tsaye kuma ina zaka je haka?
Zan je Venice Party ne.
In aka yi hagu kuma fa?
Kasuwa kenan.
Dama fa?
Majami'a.
To bai fa?
Yankin ganye.
Amma kai ina kake?
Ni ma nan nake, dan uwa.
Tun yaushe?
Tun ina ƙarami.
Amma zaka iya taimako na?
A to mene zai hana?
76, 71, 78, 79, 80. Da akwai wani aboki na anan. Ina nufin dukkanin halin da ake ciki ma yana ta daidai nan gurin ne kawai. Dan uwa, wannan gidan waye?
Gidan Bawar bai ne.
Aikin me yake?
Ma'aikacin gwamnati ne.
Wannan gidan fito?
Mai gida Garwal.
Shi kuma me yake yi?
Kasuwanci kawai.
To wannan gidan fa?
Gidan Ridwan ne. Shi kuma yana sai da tawul ne.
Wannan fa gidan waye?
Wannan gidan Suraj Sab ne. Yana tare da mai gidan shi ne a can Dubai. Amma wasu ma'aikatansa suna zama a nan. Na da an ce mutum ne shi mai ilimi sosai, kuma a goma yana da 'yan harkokinsa. Amma kuma ban san me yasa ake aiki a wannan gidan ba.
To amma kuma a labarin da ya bani a ce kuma kai tsaye ana aiki a wannan gidan, gaskiyar magana akwai abin da ba daidai ba. Barka. 1985, University Delhi, a kuma ɓangaren DCA, mai kyautar gold. Dukkanin wanda ya samu kyautar gold gaskiya ba zai tsaya na aiki irin wannan ba. Amma kuma gashi kai ka zama yaron gida a nan gidan. Shi kuma mai gidan yana rayuwarsa a Dubai. Yana nufin kenan wannan ba shine asalin aikinka ba. To gaya min, menene asalin aikinka? Kai, wannan na'urar ta musamman ce na siye ta, ka gane? Dukkanin wani yunkuri da za ka yi ko kuma motsi ko tafiya Ko kuma dukkanin wani abu, wannan na'urar za ta gaya mani. Ba za ka faɗa ba. Menene tsarin ku na gaba? Baka sani ba. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa. Dukkanin CI ɗin na ku kai su da na faɗa, kuma ku aika da komai da komai. Wannan kawai shi ne ƙarshe. Shikenan. Wannan mai manufarsa? Mai manufar hakan? CI, CI, sace CI da ƙoƙarin gabatar.
Dan uwa, kai ne ka ce a fara sace CI ɗin. Bayan wannan sai a gabatar da akwatunan.
Kamar yadda na samu labarin ba a sace CI, saboda haka wannan akwatunan a canza su. A ina yake zama? Ka je gurin Gunna Gardi, sannan kuma ka samu Bilal ka masa bayani. Shine zai bayar. Yaya ne? Ka sani na iso gidanka, to ba za ka nuna mun fuskar ka ba ne? Juyo gaba ɗaya. Wane ne kai? Ya aka yi kasan harkokina gaba ki ɗaya? Ya zan yi na gaya ma shine abin da zaka tambaya, amma ka gaya min ni waye. Babana mai suna Aram Naha ya taɓa yin wani rashin lafiya, muka kai shi asibiti. Likitoci suka ce ba zai samu lafiya sosai ba. Duk da haka kasancewar mu da shi kamar lafiyarsa kalau, saboda akwai jin daɗi da kuma annashuwa a tare da shi. Mun kula da shi kuma a cikin soyayya. Yana da kuma ya wacce ta kai matsayin aure. Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina domin ganin aurenta ya tafi daidai. Ba kowa ne zai yi ƙoƙarin da ne a cikin rayuwarsa domin ganin ya samar da jin daɗi da nutsuwa a danginsa ba, da duk wata nutsuwa. Mamana sunanta Mandakiri. Kullum kafin a ce rana ta fito ta tashi daga bacci domin tabbatar da ta gyara gida yadda ya kamata. Kafin a ce kuma dare ya kawo kai, abinci, ruwan sha da dukkanin wani abin farin ciki a cikin gidan nan. Jin daɗin yaran mama shine jin daɗin ta kawai. A cikin rayuwarta bata da wani buri wanda ya wuce ta faranta ma 'ya'yanta rai. Wannan matar ita ce mahaifiyata wanda nake so sosai. Wannan kuma kanwata Kirdi. Tun daga lokacin da kanwata ta fara yin hankali bata da burin da ya wuce daga ɗan uwanta da kuma iyayenta a cikin farin ciki da annashuwa. Duk inda take tunanin ta kenan kawai. Mafarkinta kuma shine ta ga 'ya'yanta sun yi ilimi. Ni da ita da mahaifiyata da kuma mahaifinmu gabaki ɗaya a koda yaushe muna cikin raha da farin ciki. Ni ne kuma ɗan uwanta wanda take ƙauna a rayuwarta, ɗan uwa na gari. Amma wata rana guda gabaki ɗaya kawai ka ƙwace mun komai. Saboda kai ɗin nan rayuwata gabaki ɗaya ta lalace. Saboda kai na manta da komai na jin daɗin rayuwa. Idan ina jin yunwa mama ta ma abinci, in ban da kuɗi kuma baba ya bani. Sannan kuma ga uwata mai sani farin ciki. Dukansu ka dawo min da su. Me kuka sani akan irin wannan abubuwa masu matuƙar daraja? Kai ka cika surutu da yawa fa. Kada ka cika ihu. 'Yan sanda suna kai kawo a waje. Wannan takobi ne. Eh, a rayuwata wannan ne farkon da na ji ina so in kashe mutum. Ba zan iya jurewa ba. Domin haka ka riƙe ta agunka. Wannan takobinka ne ga ta nan, riƙe abinka, tashi mutumin banza.
Minti 2 kawai. Wannan takobin za ta ma amfani. Don Allah ka gaya mun ya aka gano al'amura na gaba ki ɗaya. Ba zan gaya ma ba, tare da wannan tunanin naka kuma za ka mutu gaba ki ɗaya. Wanda suka sa wannan bam ɗin da ya tashi a yanzu haka suna nan gurin, amma ba mu fahimci komai da komai ba.
Jami'an tsaro suna nan suna ƙoƙarin su. Muna buƙatar a fito da Mu ma kwanaki da
Ni ma dai ban sani ba.
Ya sunanka?
dama. Ba za mu ƙyale su da rayuwarsu.
To da akwai dai haske sosai.
Za a gano su nan ba da jimawa ba.
Yaya kamanninsa yake?
A ina yake da zama?
Har yanzu mu ma ba mu sani ba.
Kamfanin Seaman Records, masambaɗa masan kamar fassara.
Sai Ram Harihara Dvayamukha Sai Ram Namo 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 Sai Ram Suragana Sumaguna Sai Ram.
भजो रे मन साई राम, जपो रे मन बस साई राम। जग के दाता हो तुम मेरे प्यारे साई राम। जय हो जय जय हो जय जय हो स्वामी, जय हो जय जय हो जय जय हो स्वामी, जय हो जय जय हो जय जय हो स्वामी, जय हो जय जय हो जय जय हो स्वामी, जय हो। कृपालु दयालु करुणा के तुम सागर, दर्शन दिखा के साई अपने शरण में लो। ओ मेरे साई दर्शन तुम मुझको दो, भर दो मेरी झोली तुम अपनी हाथों से।
Sai Sai
हो जय जय हो जय जय हो स्वामी, जय हो जय जय हो जय जय हो स्वामी, जय हो जय जय हो जय जय हो स्वामी, जय हो जय जय हो जय जय हो स्वामी। पाप पुण्य जगत के दो रंग, डर नहीं होता है साई जब हो संग। मन में तुम होते हो हर पल साई, गुणगान करता हूँ अंतर्यामी। ये सृष्टि के तुम हो साई, दुष्टों को दे दंड मेरे साई। ये सृष्टि के तुम हो साई, दुष्टों को दे दंड मेरे।